Alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku yadda ake unlocking ɗin kowace Android device cikin sauƙi. Za ka yi unlocking ɗinta ka buɗe ta ba tare da ka yi amfani da password ɗinta ba. Duk ma dai kamar dai yadda kuka sani, abin da yake sa a yi unlocking ɗin waya mafi yawanci a security wayan ne ba a sani ba, ko kuma an sa an manta, ko dai wata matsala ta faru wadda security ba zai samu ba. Kuma dai wace irin matsala ce ta samu, to dai a yau zan nuna muku yadda za ku yi unlocking ɗin kowace iriyar Android device ba tare da kun yi amfani da password ɗinta ba, ku buɗe ta kai tsaye ku yi amfani da ita. A wannan bidiyo zan nuna muku ne dukkanin wata Android device yadda za ka yi ka buɗe ta cikin sauƙi. Ma'ana iya Android device. In aka ce Android device, ana nufin wayoyi irin su Tecno, Infinix, Samsung, HTC, Xiaomi, duka dai banda iPhone. iPhone ba Android ba ne, iOS device ne banda iPhone. Iya Android device kaɗai. Abu na farko dai da zan nuna muku shine dole mutum idan har zai wannan harka ta unlocking sai ya dogara da internet, ma'ana dole Google sai ta zama ƙawarsa. Kamar yadda kuke gani nan Google search ne. Alal misali, wannan wayar da nake amfani da ita S9 Plus ce, S9 Plus. Yadda ake unlocking ɗin S9 Plus a cire mata password. Misali, za ka zo Google ne, idan ka shigo Chrome browser ka za ka shigo Google search, sai ka sa S9 Plus, sai ka sa hard reset, hard reset. Gashi nan S9 Plus hard reset. Wannan za ka yi searching. Ga bidiyo nan za ka iya kalla, ba shi muke nuna muku ba. Zan nuna muku ne direct yadda zai fi muku cikin sauƙi. Wannan website ɗin dole sai ya zama abokinka. Gashi nan Hard Reset Info. Wannan website Hard Reset Info shine most popular website da yake koyar da yadda ake unlocking ɗin kowace iriyar waya Android device. Bayan ka yi searching ɗin wannan website ɗin, gashi nan how do a hard reset S9 Plus, how do a hard reset on Samsung S9 Plus. Gashi sai ka taɓa. Daga zarar ka taɓa wannan search link ɗin kamar haka yadda kuke gani, gashi nan za ka taho ƙasa kamar haka yadda kuke gani. Abu na farko da suka ce shine ka kashe wayan nan. Za ka kashe ta. Bayan ka kashe wayan nan, gashi nan step 2. The second step, start pressing volume off plus Bixby power button for a couple seconds. To kamar dai suka yi bayani a nan, za ka danne power ne, ma'ana wajen kashe waya, sai kuma ka danna volume off, sai kuma ka danne Bixby a tare, ma'ana za ka danna Bixby, volume off, sai ka danne power off, ka danne na 'yan wasu sakanni. Idan ka danne wannan na 'yan wasu sakanni, za ka ga Samsung logo ya yi appear, ta sama Samsung, tana sa Samsung sai ka ɗaga. Kana ɗaga za ka ga wannan alamar ta fito maka, gashi nan no command. Wannan alamar tana fito maka kamar haka. Abin da za ka yi next shine za ka zo, abin da za ka yi shine idan wannan alamar ta fito maka, za ka danna volume off da kuma power a tare. A tare su ma ka danna, kana ɗan danna ƙit, kaɗan tapping haka ƙit, kana danna za ta kawo ka nan gurin. Tana kawo ka nan gurin. Nan gurin sunansa recovery mode. Gashi nan za ka ga a saman nan, za ka ga an sa Android recovery a saman nan in ka kula nan. Gashi nan za ka ga an sa Android recovery. To sunan wannan mode ɗin a kowace iriyar Android device sunan shi recovery mode. To idan ka shiga recovery mode, ina za ka shiga domin kai wiping wannan waya? Shine za ka shigo, za ka yi amfani da volume down ne, sai ka zo center nan, gashi nan, nan gurin kenan. Gashi nan wiping data and factory reset. Na nawa kenan? Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. Na biyar. Kana zuwa na biyar sai ka danna. Kana zuwa na biyar sai ka danna alamar power kenan wajen kashe waya. Kana danna wajen kashe waya za ta shigo da kai nan. Sai ka yi amfani da volume down, sai ka zo yes, sai kuma danna power. Kana danna power nan take komai na wannan waya zai goge. Kana zuwa bayan ka gama wiping ɗinta sai ka shiga reboot now nan kenan. Kana shiga nan za ta yi rebooting sai ta kawo.
Tana kawowa za ta daɗe tana loading. Ka tabbata wayarka da caji ya haura 50%. Idan ba caji, to ka sa ta akan caji, ka mata da abin da kake so, ka bar ta har sai ta kawo tukunna sai ka cire caji. Wannan ita ce hanyar da ake hard reset ɗin S9 Plus. Sannan kuma ba iya S9 Plus ba, kowace iriyar Android device, misali Tecno ce Spark, misali Tecno ce, misali Tecno gashi Tecno, misali Pop 2, misali gashi nan Pop 2 Plus misali, sai ka danna. Kana danna sai ka zo wannan website ɗin, gashi nan hard reset info, gashi nan sun ba ku, sun kuma ba mu info ɗin Tecno Pop 2. Ita ma sai ka duba step by step yadda ake hard reset ɗinta. Gashi nan sun ce ka kashe, idan ka kashe sai ka danna volume down, volume up, gashi nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan, gashi nan. Ita ma sai ka bi step by step yadda suka nuna ma a wannan website ɗin. Simple, ita ma za ka cire mata, ba za ka cire mata security ba tare da ka sha wata wahala ba. A taƙaice dai wannan website ɗin kai zama abin dogaro wajen duba info ɗin kowace waya yadda ake hard reset ɗinta. Ko MI ce, ko Xperia ce, ko Nokia, ko wacce iriyar waya ce. In dai Android device ne, wannan website ɗin zai nuna maka yadda za ka yi hard reset ɗinta cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Wannan ita ce hanyar da ake cirewa kowace iriyar Android device security cikin sauƙi. Muna da buƙatar a danna mana subscribe, sa'annan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.